Idan kun san in kun yi wannan za ku cuci wani ne, to kar ku sake ku yi. Domin ku a haɗe take da ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma mujarrab ce, kuma ci take yi. Mallaka kenan. Na farko dai, kamar yadda kuka gani, wannan ita ce wadda ake cewa mallaka mai kwaɗo. Kuma ita ce mallaka mai saurin kamawa kamar magana ɗisu da ƙarfe, wadda ake wa namiji ko mace. Yadda ake yin wannan mallaka shine kamar haka: za ka samu kwaɗonka, babba ne ko ƙarami ko kuma wanda ya fi wannan. Idan aka same shi sabo ake samu, ba a sa tsohon kwaɗo wanda ba a taɓa amfani da shi ba, sai a ajiye shi gefe guda. Daga nan gurin ne sai ka nemo min ganyen ruma fada. Inda so samu ne a samu ɗanye mai waɗannan fulawoyin a jiki, domin abu ne na taɓa zuciya, na jan hankali, kuma na janyo mutum kamar ɗan adam, tunda ɗan adam yana son tsanwayen abubuwa. Ana haka nan sai ka nemo min ganyen kafi malam, shi ma inda so samu ne a sama min tsanwa mai kyau mai irin waɗannan fulawoyin a jiki. Bayan an riga da an sama mun waɗannan kayayyaki, ganyen rumafa da ganyen kafi malam, sannan kuma aka sama mun kwaɗo, garƙeƙen kwaɗo wanda za a datse zuciyar wanda ake so a mallake. Amma daga ƙarshe ina mai jan kunne, idan har mutum ya san zai wa mutum ne dan ya cuce shi, dan Allah kar ya yi. Idan har an san da cuta a jiki, kar a yi, kar ka wa mace, kar ka wa namiji, ko kuma kar ki wa namiji. Ni a Darakana ina godiya, Allah ya sa mu dace.